من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار ومن غضب العزيز الجبار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah ta'ala, ci gaban darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan yammaci na Lahadi a wannan masallaci na Juma'a, Masjid al-Ansar da ke nan garin Chaduwa. Yau za mu tashi aya ta 75 a cikin Suratul Mu'minun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka. Muna 26 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Maris na shekara ta 2026 miladiya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Yayi. Allah ta'ala a cikin wannan aya yana bayyana mana irin wato halin kafirai na butulci da mantuwa da kuma taurin kai da tirjiya gami da wato al'amura na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ce, walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min durrin, da za mu ji kansu mu tausaya musu, wa kashafna ma bihim min durrin, mu kuma janye mu yaye musu abin da ya same su na yunwa da wahalhalu, lalajju fi tughyanihim ya'mahun, da sun dage ko kuma sun shuɗe a cikin kafircinsu ko a cikin ƙetare iyaka, ya'mahun, suna dimuwa, suna fagamniya. Sai aya mai bibita Allah ce, wa laqad akhadnahum bil azab, haƙiƙa kuma mun kama su da azaba. Bil azab, mun kama su da azaba. Famastakanu li rabbihim, ba su kankan da kai ga ubangijinsu ba. Wa ma yatadarra'un, ba su koma ga Allah ba. Wannan ayoyi guda biyu suna bayyana mana wani al'amari da ya shahi ko ya samu Qurayshawa kafirai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama na fari da yunwa, bayan wato azaba ta yi azaba ga raunanan musulmi Wanda har manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi addu'a ga su kafiran Qurayshawa cewa Allah ta'ala ka jarabe su, ka kama su da yunwa ta shekaru irin yadda ka jarabi mutanen Annabi Yusufa da yunwa, saboda tsananin ya yi tsanani, sun azabtar da mutane. An ce wannan ya faru bayan hisar na Quraysh ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa qaumihi. Wata rana Qurayshawa suka yi shawara, suka yi taro, suka ce yanzu mu yanke alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma dukkanin kabilar shi, 'yan gidansu kenan wanda suka goya mashi baya, su ne Banu Hashim da Banu Abdul Muttalib. Ba za a sayar musu ba, ba za a saya gare su ba, ba za a ba su aure ba, ba za a auro gare su ba, babu wani taimako, ba shiga ba fita. Aka sa musu takunkumi da tattalin arziki. Lokacin da haka addinin musulunci na ta bunƙasa, sun yi ƙarerraki, sun yi duk abin da za su yi na ƙarya da ƙage da ƙazahi, amma hakan bai tsaida wato da'awa ba. Kullum ma abin ƙaruwa yake. Sai suka ce to tunda kun san wata ba ku san wata ba, yanzu mu yanke da su, da wanda ya aura ya saka musu matansu, kar a sake aure a cikinsu, kar a ba su kuma kar a auro, kar a bari wani abinci ya shigo wajensu daga 'yan kasuwa. Na ma kasuwancin a bisa shugabancin Abu Sufyan ne, a lokacin bai musulunta ba. Shekara 3 aka musu wannan azabai kafin Allah ta'ala ya yaye musu. To bayan wannan ne kuma sai aka ci gaba ɗanɗana musu azaba, har ma'aikin Allah ya kai addu'a, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ibn Hibban da Imam Nasa'i, wanda asalin hadisin cikin littafin Bukhari da Muslim yake. Da ma'aikin Allah ya matsu ya matsu mutane, ya tausaya ma a raunanan musulmi, sai ya addu'a ya ce Allah ka jarabe su da yunwa. Sai Allah ya jarabe su irin yadda su ma suka cutar da musulmi da yunwa da kishirwa. Sai aka wayi gari Ƙuraishawa aka sa musu wani irin hwari, komai ya ƙare na abinci kuma ba a samu wani ba, kuma harkokin kasuwa suka tsaya gaba ɗaya, suka koma suna cin musai, irin musai na cikin sahara wani dabbobi sun mutu da shekaru sun bushe, shi suke daukowa suna ci, duk sai da suka share ta, suna cin hwata, tsohon hwata da kashi wanda ya fara canza ya hori. Musiba ta yi musiba. Sai suka turo Abu Sufyan dan Harb, suka ce zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema musu, ya roƙa musu Allah, Allah ya janye wannan musiba. Shine Abu Sufyan ya taso ya zo wajen ma'aikin Allah, ya mishi magiya da Allah da kuma zumunci. Ce kawa Allah, kawa zumunci, mutane sun halaka suna ta mutuwa, mun ci da dankararren jini, mun ci fata, mun ci kashi, mun ci wane ne. Ma'aikin Allah saboda tausayi, tausayi ya kama shi, ya roki Allah, sai Allah ya janye musu. Shine sai Allah ya saukar da wannan ayoyin cewa ko an musu saukin za su koma ga halinsu, kuma ko haka aka yi, ana janyewa kuma suka koma ga cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sauran musulmi. Shine Allah ya ce walau rahimnahum, ko mun ji kansu mun tausaya musu, wa kashafna ma bihim min durrin, muka yaye musu abin da ya same su na yunwa, shine durnan yunwa da kishirwa da talauci da duk wasu matsaloli wanda bayan wannan rashin lahiya zai afka. Din aka ce yunwa ta sauka ga wuri, to kuma bayan ta sai rashin lahiya, shine dur, yunwa, kishirwa, sai kuma rashin lahiya, ciwulwuta, mace mace. Allah ya ce lalaju fi tughyanihim latamadau, da sun sake shudewa sun ci gaba ba za su bari ba. Fi tughyanihim, a cikin wato fagamne abin nan tughyanihim, cikin kafircinsu da kuma taurin kansu da tsauri da fada da gaskiya din. Ya amahuna, za su yi ta fagamniya, su buga can su buga can, suna fafutuka sai sun yi, sai sun tsaye da gaskiya, sai sun hana gaskiya. Ma'ana sai sun hana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da'awa, sai sun hana addinin Allah ya ci gaba.
Abinda Allah ta'ala kuma ya ce ya yi alƙawarin cewa sai ya ci gaba, sai ya kai duk inda rana ta haska, duk inda dare ya lulluɓe. Bi izzi azizin wa zilli zalil, haka ma'aikin Allah ya ce. Wannan al'amarin ya ce ku yi haƙuri, sai ya kai duk inda rana ta haska da inda dare ya lulluɓe, ko da ƙasƙancin mai ƙasƙanci ko da girman mai girma, ma'ana ta kowane hali mai matsayi bai isa ya hana ba, ƙasƙancin mutum bai isa ya hana ba, kuma haka aka yi. To shine suke ta wannan hada, kuma ba su gane wato duk abin da Allah yake musu ishara da shi da wa'azi ba. Da suka yunwatar da al'umma, sai Allah ya sa musu yunwa su ma, suka yi shekaru cikin yunwa, cikin kishirwa, cikin ciwulwuta, kuma ba su ji nauyi ba, suka zo suka ce dan Allah dan zumunci. Ma'aikin Allah ya musu addu'a kuma aka janye. Wannan shine halin kafirai. Haka suka ce ma Annabi Musa ko da bala'i yayi bala'i, da suka ce ya ayyuhas sa'iru udu lana rabbaka, ya ayyuhas sa'iru udu lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza la nu'minanna laka wa la nursilanna laka ma aka bani Isra'il. Suka ce wai ya kai wannan mai sihiri, suka kira shi da sihiri, wannan mu'jiza da Allah ya bashi. To in sihiri ne, me yasa ku naku bai ƙarfin nashi ba, kuma na ba ku sun fi yawa? Suka ce ka roƙa mu Allah saboda matsayin da kake shi wajen Allah. Wasu sihiri yana da matsayi wajen Allah, bima ahida indaka, saboda matsayinka a wajen Allah, ka roƙa mu shi. In Allah ya yaye mu wannan bala'in, tabbas wallahi za mu yi imani da kai, za mu sako banu Isra'ila. Da aka janye, sun sako su ba su sako su ba, sun musulunta ba su musulunta ba. To shine ma su ma Qurayshawa haka, da ma'aikin Allah ya addu'a aka yaye musu wannan bala'i da wannan cuta da wannan yunwa da kishirwa, ai ba su yi imanin ba. Shi yasa Allah ya ce ko an tausaya musu, an ji kansu, an yaye musu, an ba su abinci, an ba su ruwan, an warkar da su daga rashin lafiya, ba za su yi imani ba. Lalajju fi tughyanihim, da sun sake dirmiya, sun sake shudewa a cikin tughyan, kenan kafircinsu da shirka da tsagiranci da fada da gaskiya. Ya mahun, su yi ta dimuwa kuma sai su sake shawara, to yanzu me ya kamata a sake wata hanya. Haka suka yi. Shi yasa Allah sai ba mu labari ya ce wa laqad akhadnahum bil azab, haƙiƙa kuma mun kama su da matsananciyar azaba. Azaba mai tsanani shine yunwa, kishirwa, ciwulwuta, har ya kai suna cin fata, suna cin musai, suna cin kashi, suna cin jini dankararre da sauran wato abubuwa wanda suka zubar shekara da shekaru. Amma duk da hakan Allah ya ce famastakanu li rabbihim, ba su kankan da kai ga Ubangiji ba. In mutum ya shiga wani yanayi, a ya kamata ya kankan da kai, domin kafiran da suka gabace su idan azaba ta zo sukan kankan da kai, sai dai Allah ta'ala ya ce babu lokaci, magana nadama babu, fanadaw wala tahina manas. Amma su ba su kankan da kai ba, ba su kankan da kai ba. Wala yatadarra'un, kuma ba su yi tadarru'i ba, su mai kauya ba, su mai kauya ba, su koma su ce Allah ka yahe mu, Allah mun tuba, ba su yi haka nan ba. Da musibar ta yi musiba ne suka zo wajen Abu Sufyan suka ce ka roƙa mu Allah yaye mu. Amma su da kansu su kankan da kai su ce Allah mun tuba mun koma, ba su yi ba, saboda girman kai da jiji da kai, suna ganin shi ba kowa ba ne, amma kuma gashi sun zo wajen shi. Ba su kalli zumunci ba, suka yanke mishi duk abin da suka yanke mishi na abinci da ruwa da mu'amala. Amma yanzu kuma sun ce dan zumunci, da yake shi ya san zumuncin sai ya musu dan zumunci, da yake ya san Allah sai ya musu dan Allah, sai ya roƙi Allah sai Allah ya yi musu. Amma su famasta kanu, ba su kankan da kai ba, wa ma ya tadarra'un, ba su yi tawalu ba, su koma ga Allah ba su koma ga Allah ba. Saboda haka Allah ya musu ba dan halinsu ba, kuma Allah ya ba mu labari cewa wannan shine halinsu. Shi yasa mahalla yake cewa dan mi lokacin da azabar ta zo ba su kankan da kai ba su koma ga Allah irin yadda wasu kafiran suke yi. Falaula idza ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ce fa halla, dan menene lokacin da azabar mu ta zo, idza ja'ahum ba'suna, hukuban mu ta zo, wannan yunwa da kishirwa da musibin da suka same su, tadarra'u, dan mi ba su kankan da kai ba, walakin sai dai aka sun wannan qasat qulubuhum, zuciyar tasu ta ƙara bushewa, wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, Sai shaidan ya ƙawata musu ayyukansu, miyagun ayyukansu, kafircinsu, shirkansu, zaluncinsu, ya nuna cewa ku ne sama, ku ke manya, ku ke daraja. Shi yasa sai hana su yi tawalu, su kankan da kai, su koma ga Allah. Allah ya ce sai shaidan ya ƙawata musu abin da suke aikatawa, cewa suke kan daidai. Amma duk da hakan sun zo sun yi magiya. Kaga a zahiri sun kaskanta, amma kuma sai sun kaskanta ba. To wannan shine sha'anin girman kai, shi ya jaza musu wannan. Mutum yana ganin kasa shi, amma bai ganin kasa shi. Ga kasawa ga hili, shi ya gani, mutane sun gani, amma kuma shi bai yadda ba. Shine abin da kafirai suka yi. Allah ta'ala ka shirar da mu. Sai Allah yake cewa
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Wannan hatta lilgaya za su yi ta kafirci, su yi ta shirka, su yi ta zalunci, su yi ta dagawa, ba za su tuba ba. Hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadidin, har sai lokacin da muka buɗe musu wata ƙofa ta wata irin matsananciyar azaba, ma'ana muka sake kama su da wata azabe, da wata ukuba, da wata musiba, kamar yadda muka musu wancan karan suka wahala, suka dawo suka ce a roƙa musu Allah, har sai wannan ya maimaitu. Idahum fihi mublisuna, sai ka gansu a kwakwance a cikin wannan musiba da azaba, suna masu yanke tsammanin sake samun wani sauƙi. Kafir ya yi kowa girtsuwa lokacin da ukuba Allah ta same shi, ya yi kowa sarewa, amma kuma ana janyewa kuma sai ya koma. Allah yana karanta mu halinsu cewa duk abin da za a yi ba za su tuba ba, za su yi imani ba. In kaga sun dan taushi to an kama su, ana janyewa sun koma. Hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadidin, ma'ana bayan wacce musiba sai mun sake dandana masa wata musiba din, sai sun waye gari a cikin musiba lame-lame, sun yanke tsammanin samun wani saukin, kuma da za a kawo musu ɗauki a yaye musu, kuma za su koma ga aikinsu. Wannan shine ɗabi'a ta kafiri. Yanzu ko a duniya a yanzu a zamanance, ishara nawa Allah yake gwada makafirai, amma kuma tana wucewa sai su koma. Gobara nawa suka yi suka kasa kashewa, a turo jirgi, gobara ta yi wata igiya ta jawo jirgin ta kona shi, a turo motocin kishin wuta in ta buga duk ta kona su, har sai sun manta suna kalmomi na imani, suna maidawa ga Allah, suna al'amari a maida shi ga Allah, ko a ce ɗabi'a wani ya mance ya ce Allah, amma kuma aka samu aka shawo kan abin, Allah ya janye lokacin da ya so ya ga dama, don ya zama wa'azi, ba zai zame musu wa'azi ba. Musiba nawa aka yi, an yi igiyar ruwa, daga cikin ruwa igiyar ta fito ta yi barna, ta ɗauki dabbobi, shanu, wasu abun mamaki, abu mai nauyi yana yawo cikin iska, duka ishara ce. An yi girgizar ƙasa, wani lokaci ana cikin sharholiya, Allah ya yanke daidai wajen su rubuta, bai hana a zo a cika wurin a gyara, gobe su dawo saboda taurin kai. Irin abin da ake lokaci bayan lokaci ƙasashen Rasha inda ake sharholiya, mafi munin wurare, a kwana a wuni ana kada-kada, ana rairaye a tsirara. Wani lokaci sai Allah ya ga damar wa'azi sai zo yanke wajen ya zabta da su, ko ta irin gobara bub ta kama lokaci guda ta kona mutanen, wasu kuma su lalace ba su mutu ba, amma kuma ba za su bari ba, gobe sai kaga sun dawo. Haka musibu daban-daban na rashin lahiya same su, wani ciwo a rasa kanshi, a yi ta bincike, a yi ta bincike, a rasa kanshi. Lokacin da Allah ya so kuma sai ya janye, amma kuma ba za su yi imani ba, kuma zuciyar ta san daga Allah ne, musiba ce. Shi yasa Allah ya ce wannan ɗabi'a kafiri ce, ba zai gyara ba, ba zai dawo ba, ba zai tuba ba, ba zai kankan da kai ba, har sai lokacin da aka buɗe mashi wata ƙofa ta wata azaba kuma matsananciya, har sai ya sare yana ganin shikenan, kuma idan aka janye kuma sai ya koma ga aikin shi. Allah ta'ala ka shirya da mu. Sai Allah ya ce
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Bayan wancan wa'azi na uquba da azaba da Allah ta'ala ya musu, Kuma wasu lokuta sai Allah ya tunatar da su da irin nemomi da ya musu, ko da wancan bai tasiri ba, wannan ya tasiri. Haka Allah ta'ala yake canza musu salo, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake caccanza salo ga kafirai, amma mahi yawa bai amfane su ba. Wani lokaci a kama su, wani lokaci a musu ishara ga abin da ya samu kafiran farko kafin su, kuma sun bi su ƙarfi, sun bi su dukiya, sun bi su lahiya. Wani lokaci a musu ishara ga wani hori da ya faru a wasu lokuta, mutane suka yi ta mutuwa da yunwa da kishirwa. A ambato musu Samudawa, Adawa, mutanen Madiyana, mutanen Ahkaf. Wani lokaci kuma a kwadaitar da su rahama Allah, amma duk wannan bai sa zuciya ta yi laushi ba, saboda zuciya kafiri tauri gare ta. Allah ya ce ta bi dutse tauri. To da an kaji zuciya ka ba ta da taushi, ka roƙi Allah ya tausasa maka ita. Zuciyar mumini tafshi gare ta, karaya take. In kaji zuciya ba gudu ba ja da baya, an mata wa'azi, an mata gargaɗi, ba ta karaya, to mutum ya ta roƙon Allah ka ta bushe. Allah ya ce zuciyar Yahudawa da Nasara ta bushe, shi yasa wa'azi bai tasiri gare su, nasiha ba ta tasiri gare su. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, bayan duk wa'azin da aka muku, duk gargaɗin da aka yi, da duk wata ishara irin ta azaba mai abkawa ta canye jama'a ta halakar da su, ba ta musu tasiri ba. Allah ce duk wancan abin da aka gani, thumma qasat qulubukum, sannan sai zukatanku suka bushe, min ba'di zalika, bayan duk wancan wa'azin a aikace. Fahiya kal hijara, zukatanku kamar duwatsu suke wajen bushewa, babu alama wani rahama tare da su. Aw ashadda khashya, ko kuma aw ashaddu, ha? Fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, kamar duwatsu suke, a'a sun yi duwatsu bushewa insha Allah. Sai Allah ya ce me yasa? Wa inna min al hijara lama yatafajjaru minhu al anhar, wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma, wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah, wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah ya ce dutse ma ya fi sauƙi da zukatanku. Cikin duwatsu akwai wanda ke tsagewa, ruwa yana bubbugowa, akwai wanda yake matsawa ko ya faɗi sai wata huda ta hiddo ruwa, akwai wanda yake rushewa haka nan kawai sai ga ya rushe. Allah ya ce duka dan tsoron Allah ne yake wannan, amma ku zukatanku ba sa canza, ba sa tabshi. To shi yasa wato ba sa duk abin da aka musu ba zai zama musu wa'azi ba. Shine Allah ta'ala yake cewa to bari a tunatar da ku da wani abu, a canza salo. Allah ta'ala shine wanda an sha'ala kuma sama, shine ya halitta muku ji, wal absara da gani, wal afida da kuma zuciya. Allah ya ba ku wannan ni'imomi masu girma, wanda mutum ba zai gano ni'ima, girman ni'ima daga cikin wannan ni'imomin ba sai in ba ya rasa su. Ba za ka gano wato ni'ima ta ji ba cewa ni'ima ce sai lokacin da ka rasa ta. Mutum ba zai gano ni'ima ta gani ba sai lokacin da ya rasa ganin, ya fi kowa sanin ni'ima ta gani. Haka mutum ba zai gano ni'ima ta wato zuciya, tunani ba sai lokacin da tunani ya kubce mishi. Malamai suka ce shi wannan ana iya ganowa, in ka ga mahaukaci kowa ya san yana cikin ni'ima, amma ni'imar ji da gani ita wannan da yadda ka san daɗinta ba za ka gano daɗinta ba, hakikanin daɗin wannan ni'ima sai lokacin ta kubce maka. Saboda haka wannan ni'imomi guda uku sun yi sama ta ya gode ma Allah, sun yi sama ta ya bauta ma Allah, sun yi sama ta ya kiyaye dokokin Allah. Shi yasa Allah ya ce wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a, shine shi kadai wanda ya kaga muku, ya kirkiro muku, ya sa muku ji da gani, wal absa wal afida da kuma wato zuciya, tunani. Sai Allah ya ce qalilan ma tashkurun, kadan ne ƙwarai kuke gode ma Allah, kadan ne kuke godiya. Kafiri bai gode ma Allah sai abin da ba a rasa ba. Ko kuma wannan ana nufin umuman mutane yan kaɗan ne masu godiya Allah, saura ba su gode ma Allah, ma'ana saura kafirai ne. Sai zaman to nan godiya shine imani da aiki. Kenan kaɗan ne mutane suke imani su yi aiki, su ne musulmi muminai. Mahi yawan mutane sun zaɓi kafirci, duk da cewa ya musu nemomi da yawa masu muhimmanci wanda duniya ba wanda ya sai maka, sai da mutum ya taimaka maka yi bakin yayin shi. In Allah ya tsayar da gani, in ka kewaye duniyar nan kaf sai dai ka yi haƙuri.
Kowa zai duba ka yayin shi, amma ba zai iya maka ba. Hakan Allah ya tsira maka ji, duk duniya sai dai ka gaji da yawo. In ka yi yawo, ka nemi magani ta hanyoyi na shari'a, ka yi ibada, za ka samu lada. Amma dai in dai Allah ya ce ya ƙare, ya ƙare, to shi kenan an ƙare. Haka idan mutum ya rasa fahimta, zuciya, hankalin shi ya riga, wato ya rasa hankali, Allah ya jarabe shi, ba wanda ya sai mai mishi. To haka wannan guda uku nemomi ne masu girma daga cikin nemomin Allah da yawa, saboda yadda ake yawan haɗu tashi da su, jinka da ganinka da hankalinka, ai su suke da muhimmanci ƙwarai tare da mutum ɗan adam. Mutum zai iya rasa hannu amma yana moriya, zai iya rasa ƙafa yana moriya, zai iya samun wani ciwo yana zaune amma yana moriya. Amma in ya rasa ji, ya rasa gani, ya rasa tunani, to shikenan al'amari ya lalace. Shi yasa Allah ya imtinan, ya goranta mu da wannan nemomin. Shine wanda ya samu mu ji, shine ya samu maganin nan, shine ya samu wato tunani, ma'ana ya bambanta mu da sauran halittu. Aka ce mutum har ya faɗo duniya bai ji bai gani, ina faɗowa ne sai jin da ganin ya samu kaɗan kaɗan, hankali yana samuwa har ya cika. Da za ka zo lokacin da ya faɗo ka buga wani abu mai ƙara wajen shi, ba zai ji ba. Da za ka haska mashi tila mai haske a shi, ba zai gani ba. Da jin da ganin suna samuwa shay'an fa shay'an, kaɗan kaɗan har su cika. Haka nan kuma wato hankalin shi da tunanin shi. To duka wannan daga Allah ne. Yanzu wannan kyautuka guda uku kawai ba su isa a gode ma Allah bauta mishi ba. Yanzu Allah ya kaddara mutum ya rasa gani, sai ya yi shekara 3, 4, 5 bai gani, sai wani ya ce ni zan gyara maka wannan ganin, amma kullum zan sa ka aiki, za ka mana aiki, kuma aikin kana iya shi iya rayuwarka, za ka mana aiki. Ka yarda ko ba za ka yarda ba? Dole ka yarda. Ka yi duk kewaye kewayen nan baka samu ba, kuma ya ce tabbas shi zai maida ma ganinka ko jinka, amma kullum akwai wani abu za ka mashi na godiya, kuma abin kana yawa ba wani abu mai yawa ba. In kana da hankali za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba? To Allah da ya maka jin da ganin da fahimta da duk wasu nemomi, wanda ya ce wasu ma a jikin gaske baka san da su ba, kuma sai ya ce ka gode mishi, kuma godiyan nan wani aiki ne wanda kana iyawa, kuma bayan kana iyawa kuma ƙarshe sakamakon aikin zai dawo kanka. Allah ba zai ƙaru da komai a ciki ba. Inda hankali da Allah ya kamata mutum ya gode ma Allah ko bai kamata ba? Ya kamata mutum ya bauta ma Allah ko ya je bauta ma wani Allah? Ya kamata mutum ya bi dokokin Allah, abin da Allah ya tsara, ko zai kama kame kame dokokin wani wanda babu abin da ya mashi na nema, da shi da shi duka bayi ne na Allah. To shi yasa Allah ta'ala ya tunatar da wannan ni'imomi cewa shi kada yake wannan. Wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'idata, ce qalilan ma tashkurun, kaɗan ne kuke gode ma Allah. Qalilan da tanwini tankiri, kaɗan ne ƙwarai godiyarku, ma'ana daga cikin bayi yan kaɗan ne ƙwarai suke godiya Allah. Wa qalilu min ibadiyash shakur kenan, yan kaɗan ne daga cikin bayina insha Allah masu gode min. Amma mahi yawa butulci suka zaba, shine kafirci, ko dai butulci babba shine kafirci da shirka.